Babban magana wai an ce da maƙasau bawa. Shin wai kun san halin da ake ciki yanzu haka a jihar Kano ta nan Najeriya? Birkin jirgi aka sace a filin jirgin saman Malam Aminu Kano, ko ba birki ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba. An sace birkinan jirgi ɗai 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 har guda 80. Wani kamfanin jirgi ne a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo ya yi ƙara ma a kotu. Yake ƙorafin cewa wasu ma'aikatansa yake zargi sun kwakwance masa buraku ko kuma birki na jirgi ɗaya ɗaya har birkina guda 80. Kuma kun san wani abin mamaki? Har ma an fara bincike, kuma har an gano uku daga cikin waɗannan burkunan jirgi guda 80 da aka sace. Babban abin tashin hankali shine, shin jiragen da aka sace wa birkinan suna tashi ko kuwa dai a'a ba sa tashi? Kar fa mu je mu hau jirgi mu luluka sama, kuma daga baya sai an je sama a gano cewa jirgin nan ba shi da birki. Gaskiya akwai abin dubawa. Amma shin sakacin kamfanin jirgin ne ko kuwa a'a sakacin hukumomin filin jirgin saman Malam Aminu Kano ne? Menene ra'ayinku kan wannan batu? Ni dai ban taɓa ji ko a labarai irin na shafa labarin shuni an ce an sace wa jirgin sama birki ba, sai a wannan karan a jihar Kano. Dama an ce Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Tambaya shine, yaya za ta kare a gaban alkali? An dai gurfanar da waɗannan mutane da ake zargi a gaban alkali, amma za mu jira mu ji yaya za ta kaya. Kafa kuma ce birkin jirgi 80 aka sace.